So you come to see me. Ban ga miki cewa idan sake ganin fuskar ki ba sai na kashe ki ba.
Magana na da matuƙar muhimmanci.
Muhimmancin magana har ya wuce na rayuwarki?
Ba haka ba ne.
Bago. Ba ni bindiga ta cikin mota.
Dija, mu tafi don Allah.
Yale shi, sai na mishi magana da zan mishi ya kashe ni.
Kafin na riga uku, ina so ki bar wajen nan.
Ya kamata ka san cewa kana buƙatar neman gafarata. Ita ya kamata ka nema a yanzu, amma ba ka dinga neman yunƙurin kashe ni ba.
Ni zan nemi gafaranki? Mayaudariya, macuciya, ni nemi gafaranki? Ina so kafin na irga uku ki bar gurin nan.
Ba zan bar wajen nan ba sai na faɗi abin da nake so na faɗi, sai ka kashe ni.
Ɗaya.
Dija, dan Allah zo mu tafi.
Ƙyale ni.
Biyu.
Ki zo mu tafi kawai dan
Ba inda zan je sai yayi abin da zai kashe ni.
Dan Allah kai haƙuri, mu tafi mana.
Ba inda zan je, sakani.
Uku.
Dan Allah, dan Annabi.
Ke in ya kai ƙarshe zai sheke ki ba.
Dan Allah kai haƙuri, ka kashe.
Ka kashe ni nace. Nace ka kashe ni.
Kada ki ɗauka na kawar da bindiga nan da kan fuskar ki yi tunanin cewar ko ina gudun kashe ki. Ina son ƙara baki dama ki ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ai ka hana na rayuwa tun da daɗewa, tun sanda ka kashe abokin rayuwata. Tun da wani lokacin babu wani abu da yake cikin zuciyata har zuwa kawo yanzu. Da ka kashe ni da ka banni a raye duk ɗaya suke. Ya kamata ka san cewa so ba a ƙwacen shi. Ka kashe Usman bai sa na so ka ba, banda matsinakar na sake a cikin zuciyata. Dube ka, kalle da haƙƙin ransa yake bibiya ka. Kuma baka samu abin da kake so ba. Wannan wace irin asara ce haka?
Ya kamata ki sani na baki duk wata dama da zan baki. Idan haka ka fiye zaƙewa, to ki zarge kanki gaskiya.
Ko zan mutu a yanzu, ya kamata na faɗa maka duk abin da zan faɗa maka. Ba za ka taɓa samun soyayya ba in dai a haka za ka.